To shi abinda za mu iya ce maka a nan, shi ainihin cool water or warm water ai ba ma ɗaya ba ne. Shi ruwan sanyi ai cuta ne. Da haka idan mutum yana buƙatar zaman lafiya a jikinsa, yana da kyau i dinga shan warm water, tunda kai akan kanka abinda ake kira likitanci, wato kowa i zama likitan kansa. Me yake cutar da shi da mutum kaza ne, to ya bar shi. Me yake sanya mutum ya zauna lafiya, to ya yi shi. Da haka idan har jikinka ina buƙatar kaza, ko in ka auna ka yi amfani da shi, a lokacin da ka yi amfani da shi kana samun ingancin lafiya, kar ƙwaƙwalwarka ta manta da cewa gafa abin da ike taimakon rayuwarka. Da haka ga Allah ya hore maka wani abu na ilimi. Da haka tunda kana da wannan ilimin, to kuma hankalinka ya makale a kansa.
Haka ne.
Magana cewa a baka shawara akan yi kaza ma, ai ka riga ka faɗa. In na yi kaza ina samun wahala, in na yi kaza ba na samun wahala. Ba wani abu da za a gaya maka. Amma ina tabbatar maka da cewa ruwan sanyi yana cutar da gangan jiki, saboda me? Shi jini ina ɗauke da mafi yawan maiko. A yayin da ka sha ruwa mai sanyi, to maikon cikin jininka ina daskarewa. In ya iya shigewa ta manyan kafofi, to in ya je wani gurin za a ƙananan kafofi ba zai iya shigewa ba, sai ka samu bad cholesterol, shine mummunan maiko idan ga taruwa a hanyar da zai keta zuwa cikin wata gabar, amma kuma ya kasa ketawa. Kaga an samu mummunan maiko a fuskar. Amma in ka sha warm water, duk lokacin da ka sha ruwan zafi, kana shan sa, to duk maikon da ike cikin jininka kai tsaye tsinkewa ike, narka shi ike, sannan jininka kaurinsa ina raguwa. Don haka duk inda ike buƙatar jinin da kaurinsa ya tafi ya kasa shiga wata gaba, yayin da ka sha ruwan sanyi, ruwan zafi, to zai je ya tsinka wannan jinin. Akwai abin da ake kira floodlight, wato kwangirin jini, abin da yake ɗauke da jini kusan shine 50% na abin da yake ɗauke da jini. Shi kansa idan ya ji ruwan ɗumi, to ya fi ketawa hanyoyin da ya buƙaci jini. Da haka ya 'yan uwa, mu koma shan ruwan ɗumi don jikinmu ya zauna lafiya. Mu yi haƙuri mu ƙyale ruwan sanyi don mu rabu da miyagun cututtuka a jikinmu.